أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin li'ani. Li'ani shine mutum ya riƙa zargin matarsa da yin ainihin aikin banza har ta samu ɗa, ko a ce zina har ta samu ɗa, sai suka yi la'ani, ta yi rantsuwa, ya yi rantsuwa, to shine sai zamanto aure ya haramta a gare su har abada. To shine mutum a cikin mafarki ya ga ya yi la'ani da matarsa, Allah sauke. Lalle la'ani a cikin mafarki, ga abin da Shafi Gani a Nablus ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 312, babu lami, babi da yake magana akan harfin lami, yake cewa li'ani, duk wanda ya ga ya yi la'ani da matarsa a cikin mafarki, lalle wannan yana nuna kari ne zai samu, ma'ana zai yi wani abu da zai cancanta ya yi kafara a kansa, ko kuma shubha a cikin aure ko akasin haka. Idan ba mutum ɗalibin ilimi ba ne, in aka ce mai shubhun nikahi ba zai iya ganewa ba. Akwai wajahun nikahi, akwai shubhun nikahi, akwai shigarin nikahi, akwai gasu nan dai. La'ani a cikin mafarki yana nuna cewa nisanta ne da koruwa daga dukkan wani abu da baya da kyau, ko kuma la'anta ne za a samu, Allah sauƙi, kamar yadda kalmar la'ani za a iya cire la'anatullahi a ciki, wallahu alam.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki.